Musuluncin nan muna da harshe iri-iri, sannan harsunanmu suna tare da al'adunmu. So duk lokacin da ka saki al'adarka, to zai wahala baka samu matsala a cikin rayuwarka ta yau da kullum ba. So balle uwa uba kuma ka saki addinin. So sai muka kalli shi addinin Musulunci wani abu ne wanda yake ya riga yana mana shimfiɗa tun da aka haife mu har zuwa rayuwarmu da muka girma a hannun iyayenmu, har zuwa girmanmu na alƙalami da ya hau kanmu na al'ada ta Musulunci da ya dora maka, in kai laifi a rubuta maka, ko kuma in ka yi a shafe maka. Waɗannan abubuwan sai suka ba mu dama mu kalli cewa akwai abubuwan da idan muka tinkare su suka toshe, muka tinkari wannan hanya ta toshe, muka duba wannan waje ya rufe, so sai mu koma mu tambayi kanmu, mu su wane ne? Mu kan musulmai ne. To a matsayinmu na musulmi, me Allah ya ce mana? Allah ya ce mana idan kuka matsu ku matse ni. Duk lokacin da wani abu naka ya toshe, ya toshe, ka bi wannan hanya, ka bi wannan hanya a rufe, to kai bawan Allah musulmi sai ka koma ka ce me ya kamata ka yi? Sai ka duba ka roki Allah. Addu'a ita ce makaminmu, ita muka sani, a kanta aka dora mu, rayuwar mu akan ta take tafiya. Wannan ita ce koyarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka abubuwan da suke bugo mana cikin wannan masana'antar wanda suna damu, ƙofofin mu a buɗe suke ko ina, mutane ne ke shigowa barkatai, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, da wanda yake da al'ada da wanda bai da ita. Wani ma ka rasa daga sama yake ko daga ƙasa, wani aljani ne, wani ƙanin aljani, wani wan aljani. Duka mu muna cikin wannan, mun rasa me yake damu. Kuma an tsaya a shugabanci an kasa ɗauke wannan baraka. An tunkari gwamnati ta kasa. Mu imu imu mun zauna social media ina ne duk an shiga yau shekara da shekaru. Kai ba ma wannan ba, mu tare mu haɗe kanmu ma mu yadda mu ne din mun ƙi yadda. So me ya kamata ne? Sai muka ce to mu ɗauki mataki na addu'a. Idan muka ɗauki addu'a, Ubangiji Allah zai nuna mana hanya mafi sauƙi da za mu ɗora wannan masana'anta ta mu, kuma Allah ya buɗe mana taskarsa ta arziki mu haɗa kawunan. Wannan sai ta sa saboda wasu abubuwa na ƙalubale da suka dinga taso mana, musamman a jihar Kano, wanda ita ce cibiyar da wannan masana'antar take da turaku masu ƙarfi a wannan zamanin kenan. So ana samun ƙalubale tsakaninmu da hukuma, wata hukuma. To sai muka ga cewa wannan abubuwan zalunci ya yawa. Tunda akwai zalunci kuma ba mu da ƙarfi, ba mu da hukuma, ba mu da gwamnati a hannunmu, me ya kamata mu yi? Mu kai wa Allah kukanmu. So da yawa muka yi shela a cikin wani group namu na Kannywood. Mutanen mu suka ɗauki azumi, wasu suka dinga sadaka na abinci, wasu suka dinga sadaka na kuɗi, aka tara yara makarantu. Mun ɗauki yara sun kai wajen guda 1000, aka yi ta yin addu'a kusan kwana 3. Wanda bayan an gama, wasu daga cikin producers aka yi shela suka ɗau azumi. Ranar Litinin aka yi shan ruwa waje-waje. Wannan ta ba mu haske, muka samu nutsuwa. Tashin farko da Allah ya fara sai haɗa kawunan shugabannin na ƙungiyoyi, sai suka je suka zauna suka ce kai, duk mu aje makaman mu ma mu zauna mu haɗa kanmu mu dubi masana'antar nan. Wannan shine abin da Allah ya fara mana. Kafin wannan dama mun riga mun yi alert. Kaduna ta ɗauka cewa nan shine cibiyar arewa gaba ɗaya, nan ya kamata duk wani producer da zai zo daga garuruwa mu zo nan mu taru tare da 'yan uwa. Kuma dama an sani in ka ce Kaduna, in ka ce Kano, Kaduna za ka ce a harkar fim, sai ka kira wajen su. Sai muka ce to mu dawo nan mu zauna, mu kira 'yan uwa, mu ƙara jajanta wa kanmu, sannan kuma mu ƙara ba wa 'yan uwa haske. Ba mu da wani makami da ya kamata mu ɗauka irin addu'a. Kuma addu'an nan ita ce sirrin mu, ita ce sirrin duk wani mutum. Duk abin da za mu yi, in muka saki addu'a mun riga mun saki rayuwa. Wannan shine makasudin abin da ya sa muka zo nan. Kuma alhamdulillah wasu gidaje ma na rediyo da TV suna ta kira mu saboda su tsarin da aka ɗauko kuma suna so a yi magana. Wannan shine a taƙaice ɗan abin da ya tara mu, shine tunaninmu mu ɗauki addu'a akan harkokinmu. Allah ya nuna mana mafita, mu samu hanya da za mu ɗora wannan masana'anta, mu samu alkhairi, mu samu arziki. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yake ya zo ya sa kuɗinsa a cikin harkar ya yi sana'ar ta riga ta kai. Ubangijin rahama Allah ya ɗaga mana, ya ba mu yadda za mu yi rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Na gode.
To, mun gode ƙwarai. Hajiya Wasila Ismail, muna godiya da zuwa da aka yi. Yawwa, ya kamata mu san cewar kina nan. A ba zan kira ki ba, ba zan kira ki ba, mun dai gode da zuwa. Yawwa. Mutum ne wanda zai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, duk lokacin da aka yi tunanin a juya a koma Allah a yi addu'a, To ana sa ran
Saurara.
Kuma